Ƙarin bayani akan yadda ku gabatar da assignment ɗin da ba ku yi ba a shirin FGN Alert. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. A wannan bidiyo zan nuna muku ƙarin bayani akan yadda za ku bi domin ku gabatar da assignment ɗin da aka yi a baya ga waɗanda ba su yi ba da kuma wanda ba su yi dukkanin wasu assignment ɗin da aka yi a baya ba. Kafin na nuna muku yadda za ku yi, idan wannan shine zuwanka na farko, ku danna alamar subscribe. Idan kuma ka yi subscribe, to ka danna like kuma share su don wasu amfana. Da farko, kamar yadda aka sani, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan description, a duba link ɗin sai a danna, zai kawo ku wajen da ku yi login. Wajen da ku ga dashboard ɗinku, sai ku sanya email ɗinku da kuma password. Daga nan sai ku danna alamar login. Nan da nan za ku ga ya wuce da ku, ya buɗe muku cikin dashboard ɗinku. Wanda a wannan wuri a nan ne za ku ga duka kwasa-kwasan da aka yi da kuma wanda ake kan yi. Idan kuka duba nan, shine na yau wannan kenan. Sannan idan kuka duba nan, wannan shine na ranar 8 ga wata, wato rana mai zuwa. Sannan assignment da ba ku yi ba, kwasa-kwasan da ba ku yi su ba, idan kuka duba daga can ƙasa za ku na ganin akwai start a gefen su. Kamar wannan, kun ga akwai start saboda ban yi shi ba. Idan ka danna kansa kamar haka, to za ka gan shi. Idan ya buɗe akwai assignment, kun ga, sai ka shiga domin ka je ka gabatar da assignment ɗin kuma ka ɗan kalli bidiyon. In na kallon bidiyo ne, wani na kallon bidiyo ne, wani kuma kawai iya bayani ne za ka karanta shi. To dai sai a je a yi assignment ɗin duka da ba a yi ba. Daga nan idan kana so ka yi na ranar, to za ka dawo da baya ne. Amma wani lokaci idan ka dawo da baya za ka ga ya ce sai ka sake login. To kar ka damu, kawai ka danna wajen ka sake shigar da password ɗin naka da kuma Gmail ɗin naka. Zai buɗe ma dashboard ɗin naka. Idan ya buɗe maka, sai ka zaɓi assignment ɗin da kake so ka yi, sai ka yi. In son samu ne ma, duka darussan da aka yi ka bi su one by one sai ka yi, tunda akwai taimakon Google ko in ce ChatGPT. Za ku yi amfani da shi wajen amsa duka tambayoyin ba tare da kun kalli lecture ba. Amma kallon lecture yana da muhimmanci domin za ka fahimci wasu abubuwa. Yanda za ka yi shi ne, na farko, kamar idan wannan dai shi ne, za ka danna kansa, na yau kenan. Idan ka danna, idan ya buɗe, daga nan kun ga ya sake dawo da ni baya, amma duka wannan ba damuwa ba ne. Kawai ka sake login, ka sake komawa. Haka dai shafin yake, duk da sun gyare-gyare, amma har yanzu akwai 'yar matsaloli kaɗan a kansa. Amma kar a damu da wannan, duka za su wuce insha Allah. To yanzu dai bari mu tsaya kammala. Yawwa, yanzu nan gashi na shigo kan wannan darasi. Idan na duba, gashi nan bidiyo yana yi haka. To wannan shine bidiyon, zaka tsaya ka ɗan saurara. Daga nan sai ka yi ƙasa, zaka ga akwai assignment and quiz. Gashi kamar yadda kuke ga quiz and assignment, to sai ka danna kansa kamar haka. Bacin ka danna, idan ka jira ya buɗe, daga nan zai kama tambayoyin, sai ka duba ka gani. Dama a cikin lecture amma bayani akan wannan abubuwan. To saboda haka idan ka bibiya, to tambayar duka ka iya amsa su. Bayan ka gama, kana gamawa, kun ga guda biyar ne, nan take za ka ga score ɗin da ka ci. Shikenan, daga nan ka gama sai ka jira rana ta gaba, ko kuma wanda baka yi ba sai ka koma baya ka yi shi. To da fatan dai an fahimta. Kamfanin Amir Data su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan bidiyo. Saboda haka ku shiga Google Play Store, ku rubuta Amir Data, za ku ga ya fito kamar haka, sai ku danna. Bayan kun danna, ku yi downloading. Daga nan sai ku yi rijista domin fara siyan data, airtime akan farashi mai sauƙi. Haka zalika suna sai da NEPA bill da kuma exam card.